Assalamu alaikum, na ce muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu zo mu ci gaba da wannan series, wato episode ne na tattaunawa tarihin da ya gano Annabi Sulaiman. Sheikh Muhammad Awal, wato Malam Pawuli, naibi na Upper East Region Ghana, babban limamin wannan jihar na naibin shi ke ga. Jiya ya muna bayani game da attempted coup, ko mu ce coup da aka ci an yi ma wato Annabi Suleiman alayhi salam. Ya zo ya yi bayani kan wannan ɓangaren ya gama, yanzu za mu ci gaba. Wannan ba annabi an ce wai yana da wani powers, yana ya tuma cikin iska, ya zauna kan wani zani, in ji wasu, ya fly ya tafi. Wasu kuma suka ce ba zani ba ne, wai wani ganye ne yake zauna kan ganyen nan ya tuma ya yi tafiya duk inda za shi kan ganyen da ya zauna ya tafi. Wasu kuma suka ce ba wani ganye ba ne, wai busasshen ciyawa ne wanda aka jijjiga da ruwa, in ya bushe she come together, she thick, wai kan shi ne ke sayawa ya fly shi Annabi Suleiman. Sannan wasu suka ce wai ba haka nan ba ne, wai aljannun da yake tare da shi da sunan wasu ke yi mishi wannan taimako ya fly ya tafi inda za shi. Da ya ce musu zai tafiya cikin iska, wasu su daga shi, shi ya fara yawo. Shin menene gaskiyan wannan maganar nan? Alkur'ani ya yi batun na shi yasa abin da za mu ji bakin Sheikh Muhammad Awal da ya kasance abu ne da yake musulunci ya yarda da shi, ko abin da yake ka buɗe littafin musulunci za ka gani. Za mu mishi sallama yanzu nan ya doki abin magana ya ci gaba da bayani. Sheikh Muhammad Awal, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Mr. Fuad.
Sheikh, ya kake, ya kuma iyali?
Muna gode ma Allah dukkan halin da muke ciki, muna kuma fata Allah kara kiyaye mu gabarin hali na 'yan wuta.
Alhamdulillah.
Muna roƙo Allah kuma ya kara taimaka ma wannan gida Alkibla FM. Kai ma kana cikin lafiya da iyalinka ko?
Muna nan lafiya kalau, Sheikh, mun gode ma Allah. Sheikh, ka san ilimi na musulunci wato ba abin da ya kashi daɗi. Ba abin da ya kashi daɗi.
Haka.
In kana ji kana kara, yana ƙarfafa maka imani.
Haka.
Kana kuma fahimtar ƙarfin Allah Azza wa Jal. Kana gane ikon Allah Azza wa Jal. Kana jin abin ban mamakaiya da Ubangiji ya taimake annabawan shi suka yi. Annabi Suleiman alayhi salam. Wannan batun yana ya tashi ya tuma cikin iska yin zai yi tafiya. Kamar misali, kana nan daga Upper East Region Ghana, za ka yi wani tafiya, wani zai yi tafiya daga Upper East Region ya je Kano, zai saya kan wani ganye ne, wannan ganyen shi ya tafi da shi. Wasu sun ce ba ganye ba ne, wani zani ne zai saya kan wannan zanin ya tafi Kano ya dawo. Wasu wai a wani busasshen ciyawa ne aka zuba ma ruwa sai a gaggama shi yayi kamar wani dai ya taken together, in ya bushe shi sai kan shi tuma ya tafi. To wasu kuma suka ce wa aljannun nan shi yake ga musu zai tafiya, shi su daga shi su kai shi, ana kallo shi cikin iska ya tafi ya dawo. Menene tarihin nan? Menene gaskiyar magana? Me Qur'ani ya faɗi? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada in yayi wannan bayani? In bai yi bayanin wannan ba, me Qur'ani ya faɗi Allah azza wa jal? Domin kaga ba annabin Allah, in ka samu tarihin shi Alkur'ani, wani lokaci muka yi sa'a shi a gan kamar manzo Allah ya elaborate kan wannan labarin wannan ba annabin. Wani lokacin kuma bai fada wani abu, shi a saya kan abin da Alkur'ani ya faɗi da abin da kuma aka fahimci cikin wannan na Kur'anin nan. With that, Sheikh, na ja baya, a doki the next 35-40 minutes a muna bayani Prophet wato Suleiman da kuma flying powers shi, ya abin yake, ya yi amfani da ilimin, ina ya samu wannan ilimin, wannan hikima na flying in the air. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى، والصلاة والسلام على خير الأنام وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين مصطفى أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شريف، واللعن الدائم على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. صدق الله العلي العظيم. Bayan haka, Mr. Fuad, a madadinka muna yi sallama zuwa ga listeners mu duniya baki ɗaya a daidai wanga rana na Juma'a mai albarka cikin wata na Zulhijja. Muna cewa assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mr. Fuad, gaskiya fil hakika yana da kyau ƙwarai, yana da kuma albarka, sannan kuma yana kara moral musulmai a ce muna bahasi cikin lamarin annabawa, amma daidai da bahasul Qur'ani, bi ma'ana research na Alqur'ani. Saboda Alqur'ani mu mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu tarihin annabawa da dama, har ma wasu annabawa an specify sura, chapter full aka sa mai sunayen annabawa: Suratu Ibrahim, Suratu Yusuf, Suratu Nuh da sauransu, duka cikin Alkur'ani, saboda ya karantar da mu importance jin tarihin annabawa. Saboda Qur'anin mu Allah ya ce dukkan abin da ke cikinta shirya ne. So in dai shirya ne, to sai aka ga ga sura dungurungun ma da sunan annabi, ba guda ba, ba biyu ba, uku ba, kai ma yana wajabta maka cewa ka kula da gane tarihin annabawa. Sai Allah ko bai saya wurin ba, sai ya ce muna ai tarihin annabawa da yaran annabawa abu ne mai albarka wanda akwai shirya kuma akwai warwarewan dukkan lamari a ciki na rayuwa. To kaga ashe wanga na gwada mana lalle mu yi ƙoƙari a cikin neman tarihin annabawa. Batun Annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam, jiya muka fara wannan bahasi. Jiya wata sister, Sister Fatima, Sister Zahra kenan ko Mr. Fuad, ta yi wani tambaya cewa menene Annabi Sulaimana ya yi da muka magana cewa Allah ya dan rage darajar shi, sa'an nan ya roki Allah, Allah ya kara mai. Jiya na yi bayani, na gwada abun da ya yi. To sai dai yau kafin shiga bayani na yi nazari kuma na ga wani bayani da maluman tafsiri suka yi wanda sun ce wannan ma ya fi kusanta da tabbatar da cewa ga abin da ya yi ya sa Allah ya dan ja kunnin shi kada, kamar yadda muka faɗi na wannan jan kunni, sai roki Allah, Allah kuma ya ba darajar da yafi wannan. Ya zo daga cikin littafi na malumma sun tafi kan cewa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya auri mata da dama. To sai wannan abun da yasa ya auri matan yana da nufi, yana da guri cewa Allah ya bashi iko ya haifi yara da yawa, yaran kirki masu ƙarfi, masu daraja, masu ilimi, sabida condition da yake ciki na shetanai da shetanai da aljanai da yawa, yana bukatan support da yawa. So yana gan ya haifi yara da yawa ya samu wannan support ta taimaka masa a cikin idara, a cikin taimakawa na lamarin kasanshin da yake cikin nan da kuma yaki da makiyai. To sai cikin ransa wani rana ya ce, la'atufanna ala nisa'i kai urzak bi adadin min al-aulad. Na ta haɗuwa da matana, ma'ana na ta kewaye matana saboda in samu yara da yawa, la'allahum yusa'idunani fi tahqiqi ahdafi. Na samu yaran da yawa, yaran sun taimaka mini iya in achieve goal na. To amma da zai faɗi hakan, ji malumman sun ce abin da ya ka punishment ya mance walakinnahu ko walikaunihi gafala an kauli insha Allah. Bai ce in Allah ya so ba, bai ce insha Allah ba. Kaga inda matsayin shi kan annabin Allah ya dan drop kadan kenan. Kana fahimtar karatun ko?
Na'am.
To sai wannan ne ya zo cikin zuciyansa, Rashin faɗin wannan insha Allah, wannan ibaran nan ya bari shi yana ga kamar shi annabi ne, ya iya wannan, bai kara insha Allahu ciki ba. To wannan ne ya kawo Allah subhanahu wa ta'ala ya kwankwasa mai ƙofa. To da ya fahimci kamar ya yi wani kuskure cikin rashin faɗin insha Allah nan, sai ya feel kamar ya zo kasa a cikin darajarsa. Sau lokacin ne ya ce ma Allah, "Rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Quran Suratu Sad aya 35 da muka bayani jiya. So kaga wannan malam sun ce wanga bayani shi yafi kusanta, yafi da wanda jiya ma na yin nan. So na kawo ne in kara, maybe ka zo ka ji wani ya kawo wanga bayani kuma ya kawo, maybe ban kawo ba, yasa na kawo in kara kan wanda na bayar jiya nan. To this is by the way. So mun close chapter jiya kenan insha Allah. Yau da Annabi Suleiman ya roki Allah haka, ya ce to Allah na tuba, ka min gafara, amma ka bani mulki, ka bani bi ma'ana sarauta wanda la yanbaghi li ahadin min ba'di, wani bayana ba zai iya samu wannan sarauta ba. Allah kai ne, lalle kai ne mai bayarwa. Allah ya karɓi addu'ansa. Sai Allah ya ci gaba cikin wani Suratu Sad no Quran chapter Sad verse 36. Shi Allah ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi ruha'an haythu asab. To nan gane karatu mu, topic mu zai fara yau. Da Allah karɓi addu'an Annabi Suleimana, ya ba shi wasu position, ya kara mai wasu position guda biyar. Cikin waɗannan position guda biyar, ɗaya wanda za mu tattauna yau shine Allah ya sahara masa iska. Bi ma'ana Allah ya doki controlling iskan da komi. An ce an sahara maka abu, mana an baka powers kan control wannan abu, everything about wannan abu. So Allah lokacin ya doki power iska, controlling shi da ka authorization shi duka ya sa hannu Annabi Sulaimana alayhi salatu wassalam. Abu na biyu da Allah ya bashi, ya kuma doki aljannai ya sa ƙarƙashin shi su mai hidima. Har yanzu the same sura, Suratu Sad aya 37, ya ce mai washayatina kulla banna'in wa qawwas. Mun zo mu bayanin wannan. Sa'annan abun da Allah ba shi na daraja na uku cikin wannan daraja biyar da Allah kara masa, portion da Allah kara masa after yayi wannan tuba, Allah ya ba shi wa'annan shayatinin nan, Allah ya daddaure su da chain, ya daddaure su, ya doki wannan chain da shafin duka ya sa hannu Annabi Suleiman. Sai Allah ce wa akharina muqarranina fil asfad, cikin sura wannan nona Swad, akan wannan aya kuma da ke bi, aya 38. A cikin darajar da Allah kara ma Annabi Sulaimana na fudu shine Allah ya yi ma Annabi Sulaimana alayhi salatu wassalam ni'ima na me? Na ya bashi salahiyatul wasi'a wal kamila fi tawzi'il ataya wan ni'ami ala man yuridu. Allah ya doki kayan aiki mai yawa da weapons mai yawa ya ba Annabi Sulaimana saboda ya iya ya aje komi yanda ya kamata inda yake so, da kuma ni'ima akan dukkan abin da Sulaimana ke so, cikin darajar da Allah ba shi almaratibul ma'anawiyya alla'ika allati shammalatu. Shi na ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Allah ya kara mai wani ni'ima wanda ya kewaye Sulaimana da lokacin zamaninsa, wannan mulki mai faɗi mai girma, dukkan wanda ke kusa lokacin Annabi Sulaimana ne super power, mana dukkan wani mulkin da ke kusa da garin nan na Annabi Sulaimana yana ƙarƙashin Annabi Sulaimana ne a wannan zamanin na Allah ba shi wannan. To yau za mu tattauna da farkon ni'ima, shine ni'imar iska. Allahu akbar. Mr. Fuad, Allah ya ce, ya tabbata ce Alkur'ani cewa fasakharna lahu riha. Mu su Allah, kaga Allah ya buga stamp, lalle shi Allah ne wanda ya sahara iska. Wannan iska Allah ce tajri bi amrihi, iskan na gudana ne da umurnin Suleiman. Mana commanding iskan, iskan ya tafi east ko west, north ko south, Allah ya doki commanding ne ya ba Annabi Suleiman, tajri bi amrihi ruha'an haythu asab. Duk inda Annabi Suleiman ya ga dama, duk inda yake so, Duk inda ya command iskan, da wani high of speed, da wani strength, da wani control, duka Allah ya sa hannun Annabi Suleiman. Nan ga akwai question guda fudu, Mr. Fuad. Na farko shine, yaya kaifiya na iskan take tafiya, take bin umarnin Suleimana? Yana magana da ita ne ce tafi wuri kaza, ko dai akwai wani signing da yake use ne, ko dai wani abu yake karantawa na sunan Allah, iskan ya understand abu kaza? Ya kamata mu gane number one kenan. Tambaya na biyu shine, wa bi ayyi sur'atin kanat tasiru? Wannan iskan nan da wani speed take tafiya? To da kaga yau haka, ko in ka shiga plane, in ka shiga Airbus ko Boeing, ai daban-daban, akwai Airbus, akwai Boeing, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
In ka shiga Boeing, Boeing nan kuma suna daban-daban, girman suna daban-daban. So wani na iya speedin da yake tafiya based on hours da ake so ya kai inda yake so ya kai. An taba samun wani accident daga Ghana ga wani former minister Russia ne, amma daga baya ya kare aiki, shi ya zama one of the NGOs na Africa. So ya zo Ghana ga, sai suka ce Northern Region, Volta Region. Volta Region Ghana kuma yana kusa da Accra sosai. Suka je wani aiki, suka samu accident. Sai aka call NGO, suka call daga China, sun samu accident kaza kaza kaza, amma da wane ciki. So yanzu a tai da shi asibitin Ghana ko dai yaya? Sai suka ce a zo da shi direct airport, sun zo su doki a mutumin su, su kuma shi Russia a je a mai magani. Mr. Fuad, daga Volta Region na zuwa mutanen su kai airport, 'yan Rashiya sun tun kai airport suna jiran su zo su doki su wuce da shi. So kana gani da wani irin limit of speed suka yi tafiya da wannan plane suka tun kai airport, tun waɗanda ke Volta Region ba su tun kai airport ba tukuna. So mun tambaya cikin karatun ga mu gane wani irin sauri ne iskan Annabi Suleiman ke tafiya da shi, Mr. Fuad. Kana jina ko?
Muna jin ka on Kibla FM, Sheikh.
Tambaya na uku kan wanga bahasi, a za ce maka ilimi ne in-depth one, wanda wallahi ya kamata al'umma mu Allah mu bar yawan karanta Qur'ani kawai kamar yanda ake karanta sauran books. Qur'ani littafi ne amma na shirya, littafi ne na blessing, littafi ne na magani, littafi ne na solve dukkan problem. Sai dai mana ilimin ka ne bai kai ba. So mu research, yasa Allah ke ce mana mu yi zurfi cikin neman Allah ya buɗe mana hanyarsa, ya buɗe mana. Tambaya na uku kan wannan lamari shine, wa ala ayyi shay'in kana Sulaiman wa ashabu yarkabuna asna'i intiqalihim min makanin ila akhar abr riyah? Kan wani abu Annabi Suleiman da mutanensa suke hawa? Suna hawan wani abu ne iskan ya tashi da su? In suna hawan wani abu, kan wani abu ne suke hawa a lokacin da suke son su tuma su yi tafiya kan iskan daga wuri kaza zuwa wuri kaza da wannan tafiyan iska? Kan me suke hawa suna tafiya? Question na uku kenan under wanga research. Sa'an nan kuma akwai tambaya na fudu. Menene awamil allati kanat tahfazuhum min as-suqut? Kaga iska lokacin Annabi Suleiman nan, ba ce mana kamar iska na tafiya da su, suna da wani abun da suka gina kamar daki suke shiga iska ya tuma ba, saboda ya zama kamar ko da akwai wani balance kar su faɗi, ko ba haka ba ne? Yau plane na tafiya kan iska, amma kaga akwai plane an gina shi ne wanda ko zai doki curve, masu cikin plane ba su faɗuwa, akwai seat belt da ake tight da makamancin su. To Annabi Suleiman zamanin shi nan kuma shi ma wannan iskan da ke tafiya da cin nan, da wani abu suke dibiya hannunsu kai ko kafafuwansu, don in su hau kan iska, kafan na suna sai bisa ko suna zaune ne sun zamna, ya kafan su yake, kan me suke depend, suke jingina jikinsu? In kamar an gaji ana son a ta kwana kan iskan lokacin, yaya suke yi? Babban magana ne, Malam Fuad, saboda kar su faɗi. Sannan kuma tafiyan nan kuma nan kaga iska yana da strength, kaga yana iya shiga hancin mutum ya kawo damuwa. So wani abu ke like musu hancinsu da kunninsu da idonsu Da zai protecting su gabarin damuwan wannan iska in suna wannan tafiya. So in summarize, mun yi mu tambaya irin question kamar haka: menene wasita as-sariya wa zatul asrarul khafiyya allati kanat mawdu'a tahta tasarruf Sulaiman fi zalika al-asr? Wani abu ne ya zama kaman hanya wanda ya zama mai sauri, da wani kuma asrar, wani sirri ne ke ɓoye wurin Annabi Sulaimana, ana wani sunayen Allah ne ke ɓoye Allah ya ba Annabi Sulaimana, wanda ya zama kamar ita ne ta zama tools wanda take taimaka ma Sulaimana yana tasarrufi, yana harkan shi yanda ya ga dama a cikin wannan zamani tare tafiyan wannan iskan nan. Mr. Fuad, wasu bahasin kamin gafara ce maka na ba da ansoshin wasu questions nan ga haka, wasu ansoshin kuma ba zan ba da su ba saboda abu ne da ke bukatan kasan a ka'idar ilimi ba ko mutum kasan za kana fariwa kowane time cikin kowane wuri ba. Wasu abun ana danganawa saboda wani abu kadan ne da mana. Kuma Kibla FM ba class ba ne balla ce kaya ka gane adadin participants da ke class da adadin hankalinsu, because Imam Ali na cewa umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim, an hore mu mu ta magana da mutane gurgudun hankalinsu. Wani ka magana haka sai hankalin shi tuma ya zama wani abu daban, kuma ka sa shi daji kuma ka kara, saboda bai da kabiliya ya understand wannan maganar. So ban yan gane adadin audience kan nan, targeted audience nan, how are they, their level of education, where from all of them and the rest. So wasu magana ya kamata mu ta Hausawa ana sara ana duban bakin gatari. Allah sa ka fahimce ni. To masha Allah. Kafin in tafi cikin wannan answers na wannan question masu muhimmanci, ina so in yi bayani kan difference in iska. Muna da iska difference guda biyu. Akwai bambancin iska da muke amfani da shi da iskan da ya zama kaman zalazal. Muna da zalazal. Zalazal shine iskan da ke zuwa ya barna kaman su hurricane da sai zalazal, kaman girgizan kasa. To muna da iskan da ke kawo girgizan kasa da su hurricane da makamancin su. Amma iskan da mu muke amfani da shi nan ga a cikin rayuwarmu sun kasu kashi guda fudu, daban-daban ne guda fudu. Muna da rihu shimal. Akwai iska na ce rihu shimal, na yi bayanin sa wani abu ne. Muna da rihul junub, muna da rihu saba, sannan muna da rihul dubur. To sai dai na biyar, wannan iska shi na azaba ce rihul aqim. Wannan shi na azaba ne wanda Imamu Jafar Sadiq ya ce wa amma rihul aqim fa innaha rihun azabun la talaqa shay'un min al-arhami wala shay'an min al-nabat. Yace iskan da ake mata rihul aqim ita iska ne na azaba, ba ta haɗuwa da kowane abu na wani rayuwa ko dabba ko abin da ke da rai ko abin da ya siro, fashe dai ta yi raga-raga da wannan abu. Wahiya rihun, ina take fitowa? Wannan iskan da ya zama azaban nan tana fitowa ne, wahiya takhruju min tahtil ardina sab'i, daga ƙarƙashin sama na bakwai wannan iska ke fitowa. Yace wa ma kharajat minha rihun qattun illa ala qaumi ad. Wannan iska kuma ba ta taba fitowa ba ba shi dai mutanen Annabi Ad, mutanen Adawa, wanda Allah ya yi musu azaba, ya kife su da iska, ya bar iska ya zo yana kware fatan jikinsu da naman jikinsu. Wannan iska ya zo kamar da gas ne mai azaba mai zafi, to na ce masa rihul aqim. To wannan iskan nan shi bai taba zuwa duniya ba sai da lokacin Adawa da makamancin su. Na farko rihul junub shine iskan da ke fitowa daga gabas. Imam ya ce alaihi salatu wassalam, wannan iska wahiya hara rutba li'annaha tahabbu min hadith istiwa. Wannan iska tana da zafi kuma ta dai wani taushi, ma tana da danko. Wa hunaka la har Al-mufrad li'anna shams tusamituha fi sana daf'atayn wa la tataba'ad anha fatazdadu bizalika harran. Saboda abin da ke zafin nan, rana da kanta na da abun da take istimali a cikin wannan iska. A ga mun komo kan ilimi na astronomy kenan da ilimi na ya sunan su ga masu ruwan lamarin weather da sauransu. To wannan iska in ta fito, rana na da amfani da take da ita, kuma tana shine kan wannan iska kowane shekara so biyu. Sasa tana taimakawa na wurin bari ta samu zafi da kyau. Walihada taksuru bard wa tadhibu salij. Wannan iska ne kamar American ku, in snow ya taso, iskan da ke zuwa ya buga snow, zafi ya buga snow ya narke, wannan iska ake ce masa rihul junub. Kai ka fahimci wannan iska maka fi ne don kana inda akwai snow. Imam Abi Abdullah alayhi salam ya ce ta ummur rihal junub taksuru bard anil masakina wa talaqaha shajar wa tasilu al-awdiya. Yace wannan iska ita ke zuwa tana taimakawa na wurin fidda sanyi ga barin miskinai. In lokacin sanyi, iskan da ke zuwa, zafin da ke zuwa da iskan zafi ya buga wannan sanyi ya fita a shiga cikin zafin nan. To wannan iska tana taimakawa miskinai ga barin azaban sanyi, sa'annan kuma tana taimaka ta bari diyan itace ya nuna. Ya ce mamakin da ke cikin wannan iska, Mustapha, ji karatu da kyau fa, ka kuma zana numban nan ka aje, saboda ka yi nazari, ka duba in ya zo ka duba abin da zan faɗin ga. Samu pen ka zana maganan ga bisa fat. Ya ce wal ajib anna lawaqiha minha idza habbat ala al-ma harun baradatu. Mamakin da ke cikin wannan iska kuma, duk da zafin ta nan, idan ta shiga cikin ruwa ta buga ruwan da kamar rafi, sea ko gulbi yana aje, kai ka shiga cikin ruwa lokacin akwai zafi, in ka shiga ruwan shiga kuma ruwan na sanyi. Kana kuma ka shiga cikin ruwa kuma lokacin sanyi, sai ga ruwan na da zafi. Yana da iskan da ke mu'amala da wannan ruwan nan ne. Imam ya ce wanga iskan ga in ta shiga cikin ruwa, ruwan da ya zama ruwa ne mai zafi, in kuma ta gamu ta buga shi, sai bar ruwan ya yi sanyi kamar rafi haka. Ya ce daga cikin wannan zamanin nan, wannan zamanin da ake wannan iska, mafi yawan yaran da ake dokan cikin su a haife su, an doki cikin yara a lokacin wannan iskan nan, mafi yawan yaran da ake doka a haife su yaran mata ne. Mr. Fuad. Cikin amfani da wannan iska ke bamu kenan. Rihul junub kenan. In muka zo rihul shimal, Imam ya ce mahabuha min banatin nash ila maghrib shams. Ya ce tana bugowa ne zuwa ga mafadin rana. Wa sumiyat bishimal li'annaha tati min shimal al-arsh. Ce an sa ma wannan iska kuma shimal saboda tana fitowa daga shimal, wani ɓangare ne ana ce mai shimal na al'arshin Allah. Ya ce kamar yadda Imamu Ali Zainul Abidina ya fa, yadda Imam Hussein ya faɗi da aka tambaye shi lima sumiyat rih ashimal, me yasa aka sama wannan iska shimal? Faqala, ya ce li annaha tati min shimal al-arsh, tana zuwa ne daga ƙarƙashin al'arshi amma ta shimalinsa, ta ɓangare na shimal al'arshi, bi ma'ana jihatin lati asluha barid al-yabis. Wannan ƙofa, wannan ɓangare wuri ne mai sanyi da ya bari wannan iska yake fitowa yana zuwa. Sai ce wahiya kalilatul bihar kasiratul barara, tana da zafin ta kankani na wani iska amma ta da sanyi da yawa ne. Wal jibal fataktasibu minha yabasan wa takunu ashaddu habuban min al junub. Wannan yana bari ya bushe, komai ya bushe ne, kamar da ake wannan iska daga Afirka ga lokacin muka ce lokacin harmattan, aka sa harmattan ko Mr. Fuad?
Muna ji, Sheikh.
Wannan iska ake ce masa iskan harmattanin nan wanda ake yin shi nan gabar komai ya bushe, ga hancin mutum na bushewa, wani ma na iya hancin shi na fitowa jini saboda wannan iska. Kana kamar akwai wani gas kankanin kada ya bari wuri ya bushe. Ya ce warihu shimal tasihul abdan wa tusallibuha wa taqbil admiga wa tusaffi lawn wa tusahhihu al-hawas wa tuhayyiju shahwa Yace wannan iska amfaninsa yana bar jikin mutum yayi kyau, saboda wani lokaci kaga mutane na yawan shafa mai da sauransu. Wa taslibuha wa taqwil admiga, yana bari hakorin mutum yayi ƙarfi, samu yana tauna ababai, wannan iska kenan. Sa'annan ma yana taimakawa na wurin sha'awar mutum. Sa'annan kuma yana bari mutum ya samu lafiya, saboda yana bari mutum na yawan bori a wannan lokaci. Wa tusahhihu al-hawa al-hafn al-mulawwis. Sai ya ce an ce kuma innaha taj'alu aksar auladiha dhukura. Wannan lokaci na iska, in aka ɗauki ciki da yawa, ana haifuwa yaran maza ne da yawa a cikin wannan lokacin nan. So ka duba cikin harmattan, in dai an ɗauki cikin harmattan, in dai an yi lissafi yaran da aka ɗauki su harmattan, kaga mafi yawan sun za a haife su maza ake haifan su. Kaga wanga duka ilimi ne da ya kamata a ce musulmai namu ne, amma mun bar wasu doktoci na sai su fahimta, sai mu ce, "Oh, doctor kana da ilimi." Ashe ilimin namu ne, Mr. Fuad, kan batun iska. Bari in baka iska guda, sannan mu koma cikin karatun mu. Yau ina ba da amfanin iska ne. Rihu saba. Iska da ake masa rihu saba. In Allah da gobe dai mun karatu, na duba sunayen su ga cikin English, in babbaka sunayen su na English, sai ka koma ka refer, ka yi research kan wannan iskoki cikin English, ka duba maganganun na faɗin nan haka ne ko ba haka ba ne. Yace wa hadhihi riyah takunu habubuha fi akhir al-layl wa awwal an-nahar. Kaga akwai lokacin zafi na kamar nan ga wurin mu, ban san wurin ku ba. In dare yayi saka kamar sadin 3 to 4, kaga ana samun wani iska mai daɗi yana dan bugowa. Wani iska bai dadewa, yana bugowa ne ƙarshen dare kuma da farkon safiya kamin alfijiri ya fito. Sai sa lokacin zafi kaga mutane da yawa ba su samu sallan safiya, saboda lokacin da za su samu kwanan nan, iskan nan kenan zai bugo, sai bai dadewa kuma alfijiri ya fito. To wani ya kwana ya doke shi gaba ɗaya, bai samu tashi ya sallar asubahi ba. Ana ce wannan iska rihu saba. Ban faɗi ma'anansa da yawa saboda ina son koma cikin bahasin mu yanda ya kamata. Don haka ma taƙaice, Mr. Fuad, maganganun da zan faɗi kenan kan batun iska. To yanzu mu zo kan batun karatun mu, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da yanda yake tafiya kan iska, Mr. Fuad. Allahu akbar. Wanga questions kaman guda biyar da muka ajiye ga, Mr. Fuad, ba question ne wanda ya zama abun kawai yawan jin larabanci ko yawan maganganu kawai ba, saboda question ne wanda abu ne da in ba yawan nazarinka ba, ba ka iya ka gane wanga answers ga. Saboda Allah ya ce cikin Alkur'anin, magana ne kawai ya dai ya ce fasakharna lahu min arriha. Sai mu su Allah muka sakhara ma Sulaimana iska, mana muka ba shi control iska, tana tafiya da umarninsa inda ya ga dama. Kaga ayan bai fito karara ya ba mu ansoshi question guda biyar da muka faɗin gaba. Yaya iskan take bin umarnin Sulaimana? Don Allah ce ya ba shi control iskan. So wani alaka Sulaimana ke yin da iskan tana bin control Sulaimana? Kaga ayan bai faɗi wurin karara ba. Na biyu, mun tambaya wani sauri take tafiya da Annabi Sulaimana. Ayan bai ba da ansa karara, larabancin ya fito clear haka ba. Na uku, mun ce Annabi Sulaimana da sahabbansa ya suke yi iska ya tashi da su? Suna tsaya kan wani abu ne ko suna zama ne iska ya tashi da su? Ayan bai kawo karara ya ba da ansa da larabancinsa ba. Shi sa ka ga kamar nan ga malumma wajibi ne su ta tunane, suna research outside the box. Ba ce Kur'ani bai cika ba, Mr. Fuad. Kur'ani ya cika. Amma irin wanga tambaya, inda Kur'ani zai bayani komi dalla, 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 kana ganin, Mr. Fuad, da ina za a dibi Alkur'ani cikin duniya? So lokacin sai ka komo wurin malamin Alkur'ani. Muna ce ma wannan Kur'anun natik, Kur'ani da ke magana, mana mai fassara Alkur'ani. Farkon mai fassara Alkur'ani wanda ya san Kur'anin from A to Z sa, lungu-lungunsa duka, shine shugaban talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da annabin zai wuce kuma, gashi zamanin ga na ce zai wuce, ba shi da physical Appearance tsakanin mu, balle mu tambaye shi wani question ya ba mu ansa. So suwa Annabi ya bar ma wannan ilimi su ta solve wa'anga problems na questions ga? Ba shakka Qur'ani Allah bai ce mu dai karanta mu dai bayani Allah ya ba Annabi Sulaimana iska, yaya iskan yake? Dole ya kamata mu gane, saboda shi yasa muke da hankali. Kuma duniyar na ci gaba, yau gashi ana amfani da iska, ana ababai fiye da kake tsammani, Mr. Fuad. Ana amfani da iska, muna ganin lamari da wanda ba mu gani ma. Iska na tafiya, yau gashi an yi electric train, yana tafiya ne da iska. An yi bullet train, yana tafiya ne da iska, faster than anything. So musulmai mun saura kawai muna dai karanta Qur'ani hakan ga larabancin shi kawai, mu ce komai na cikin Qur'ani, ce ba mu iya mu gane yaya iska amfani da shi yake, Mr. Fuad. Ya zama aikin banza. Wani mutumin annasara ya zo ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Annabi, mu annabi mu Annabi Isa, sanin darajarsa yana iya na tafiya kan ruwa. Sai manzo Allah ce haka nan ne, amma inda Annabi Isa ya kara darajar ma da kyau, da ya tafiya ma kan iska kuma ya kara. Sai manzo Allah ce masa, to ni na fi ƙarfin tafiya kan ruwa, na fi ƙarfin tafiya kan iska. Abunda ka sani da wanda baka sani ba duka na ya tafiya kansa. Fadu lokacin nan ina sahabbai suke ba su karbo mana wanga ilimi wurin manzo Allah? Ya fi ƙarfin tafiya kan ruwa, ya fi ƙarfin tafiya kan iska, ko me ake so ya tafiya kan shi, ya ba karbo mana wannan mun gani wannan abu ba. To ka da yau da ina so zo America, ba shi na bi visa ba, za ka ga gobe da safe na cikin ɗakin ka. To sai ka gani sai musulmai muka ɗauki wannan ilimi muka koma, wasu suka sata wannan ilimi suna aikin banza shi, kamar aiki na safi na maita. Ka san mayu na tuwa suna tafiya dare ko Mr. Fuad? Ka san haka?
Haka na ji.
Su suna tafiya ne kan wani sandan su, ya tafiya nan ga da America ma wurin nan, amma wannan tafiya da rai suke yi ba da gangan jikin su ba. Shi wani bayani daban ne, in Allah ya da muka samu lokaci mun yi bayani ya suke fidda ransu su bar jikinsu ciki su ta wannan tafiya. Saboda in bayan mai shi ya fita cikin jikin ya yi tafiyan nan zo an daddasa jikin ya koma ya zai ya shiga, ko kafin ya kuma an ja bindi jikin in ya koma yaran zai yi to da makamaci su. So ababai ne da ya kamata musu lokaci ya kai mu ta research kan irin wa'anga lamari. To da wanga ne bukatan mu zai biya, ya fi zage-zage da ababen da bai kamata ba. Kaga wanga magana, Mr. Fuad, lamari ne wanda ake ce masa mu'jiza, wanda ya zama kharikun ne lil ada, wanda Allah ya doki tasarrufin wannan abu ne ya sa ƙarƙashin annabawa da a'imma alaihi salatu wassalam, sabida lamarinsu ya yi sauƙi da tashiwa su yi aikinsu ya yi sauƙi. Wanga topic ga, wanga discussion ga, wanga research ga, ba research ne wanda ya zama just simple one ba, innama research ne wanda ke bukatan in-depth analysis da in-depth research. Kuma yanzu gashi ba annabawa, so dole mu zo waɗanda annabawa suka musu anya su ba mu wannan ilimi. Wanga kuma ba abu ne na batun da zama simple one ba, saboda wurin Allah simple ne, amma wurin mu muna sai ba simple ba ne. Amma mafi yawa malumman tafsiri bisa kwaje na karanta tafi kan wanga aya da bahasin malumma, kaga da yawan su suna son su gudu kar su samu wani problem da mutane, saboda yanzu mutum da bai san abu ba sai mana shi sabon addini ko ce bid'a. To saboda su samu su gudu kan wannan bayani da kan wannan mushkila, sai suka ce lamarin, suka mai da lamarin duka wace wai Allahu a'lam, Allah ne mafi sani. Sai muka ce musu a'a, Allah bai da mafi sani, da ya kawo abu bai so mu sani. Me yasa ya kama Alqur'ani? Ya kawo don mu sani. Je shi ai shi ya kawo Qur'ani, ko ba ka ba ne? Su wajibi ne mu sani. Imamu Ali alaihi salatu wassalam, sun fata jina ko?
Muna jin kan Qibla FM, Sheikh.
Ya taba a zamaninsa, zan kawo, zan fara, zan buɗe kofan karatun kenan. Akwai sahabinsa da zai rasu. Sahabin na daga Sham, Sham inda yanzu zama Syria. Imamu a lokacin yana Kufa.
Kufa yanzu kuma shine Iraq. Cikin wani gari daga cikin Iraq ana ce mana wurin yanzu, ya sunan shi ga, to akwai shi da Kufa cikin Iraq. Shi sahabin ya ce ma yaran, in na rasu ku bar ni cikin ɗakin ga, ku kulle ni cikin ɗakin. Sahibina, shugabana, imamuna Ali, shi zai zo ya yi mini wanka, ya yi mini likafani yanzu ga bayan na mutu. Shi bawan Allah ya tafi, suka tambaye shi, ya Imam Ali zai zo wanda ke Kufa kana Sham? Sai ce ai tafiyan daga Kufa zuwa Sham wurin su Imamu Ali kaman tafiyan kai ka daga steps ka guda ka taka nan gane. Mama Imam Mr. Fuad, wannan ake ce ma wannan ilimin nan cikin ilimi na arifai tayyul ard. Tayyul ard. Kamar mutum zaka tafiya mai nisa, kana da wani sunan Allah zaka yi karanta, sai kaman ka ja wannan gari ka kawo su, sai ka tuma ka dai kai wannan gari gaba ɗaya. Kaman ka ce ka ja wannan gari ka kawo shi kusa da kai, kaman ka getare gota ne, ka fita nan ga ka dai shiga nan gaba, ana ce wannan tayyul ard. Sai Imam Ali da bawan Allah ya rasu, suka kulle bawan Allah ɗaki, sai ga Imam Ali cikin ɗakin. Imam Ali ya masa wanka, ya masa likafani. Sai suka tambayi Imam Ali kuma, ya kai ka gane ya rasu? Kuma ya kai ka zo nan ga a lokacin ga alhali kana Kufa, mu muna Sham? Sai Imam Ali sallallahu alaihi ce musu kamar ai mu ‘yan gidan manzon Allah da halifofin manzon Allah, dukkan wani sirri da Allah ya ba annabi tare da annabi ya fi dukkan annabawa, ya ce yana wurin mu, mu manzon Allah ba mu wannan gado. Sai ce musu, ba ku ga Sulaimana Allah ya ce ya ba shi ikon tafiya kan iska ba? Ce to ikon da manzon Allah yake da shi kan iska, inda Sulaimana ya samu iri na manzon Allah ko da 10% ne, da ya fi wanda ya yi a zamaninsa. To wannan duka na wurin mu ‘yan gidan manzon Allah. Kenan wanda ke wurin su ma ya fi nawa kenan? Ya fi na Annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam. Saboda sun gadi wannan wurin manzon Allah ne. Yasa gashi ya ba da example kana ya fito daga Kufa ya zo Sham gabadiya. Sai suka tambayi Imam Ali, yaya wannan tafiya da wannan ilimin yake? Mr. Fuad. Sai Imam Ali zai musu wannan bayani, irin wannan tafiya da irin wannan ilimi, wanda shi za mu bayanin Allah ya da kan tafiyan nan na Annabi Sulaimana, da wannan tafiya na iska, da wannan ilimi na iska, ya yake. Mun karkare gobe da wannan topic in Allah da Mr. Fuad. In Allah ya tashe mu lafiya. Saboda ina son tate magana nan ga ya kamata in gwada wa mutane. Yanzu yau na da kawo foundation na batun ilimin iska da ababen da ke tafiya da batun iska da sauran wannan magana. Amma cewa wai mai she aljannai ke taimaka mai ya tuma, a aljannai su ma akwai aikin da suke yi masa. Qur'ani ya faɗi wannan da makamanci su. Amma ya yake tashi da iskan, kuma za shi ba shi kare ba ne, yana control iskan ne, iskan ya doki shi da sahabbansa ma duka su tafi inda za su duka, duka adadin sahabban duka suna tafiya da su. So ya wannan tafiya yake? Imam Ali ya yi wannan bayani insha Allah, kamar da bayyana ma wannan yaron wannan sahabinsa daga Sham, Misra kenan. In Allah kai mu gobe safe mun yi wannan bayani, Mr. Fuad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Muhammad Awal, da wato
Yau muryan Fuad na kasa da yawa, ya karatu ya shige ka ne?
A, ina ji, muna ji da kyau. Ka san inda ka shiga ne cikin iska ake. Cikin iska kuma ba surutu. A'a. Kai surutu ka fado. Kana shiru ne. Kana shiru ne ka ta zikirin Allah. Ka gane?
Haka ne, a sauka lafiya.
A sauka lafiya, domin shi yasa ka ga na shiru, cikin iska ake. Amma yanzu ga da muka land, Kaga murya na ya je sama, mun land lafiya.
Masha Allah. Ya je up.
Ba ƙaramin abu ba ne. Ka gani, domin
mun sauka daga wani transit ne, gobe mun ta transit da muka mai stop na Allah.
Gaskiya ne, za a doki, wato mun je mu huta kadan ne, ya so gobe in aka doki.
Eh, mun sauka transit.
Shi ya ci.
Insha Allah.
To ba laifi, in Allah ya kai mu gobe same time za mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawan kenan. Domin shai ka san shi wannan sha'anin Annabi Suleiman alayhi salam, tafiyan shi nan da yake yin nan, Akwai wani bawan Allah ya ce wai yana gaya mini, shi ba ma mamaki. Ya kira ni.
Na'am.
Yake magana da ni, wai ka san Mr. Fuad, Allah ne yana ba, wai ba kai ba Nabi Suleiman kawai ba. Shi Suleiman nan ba shi kawai Allah ya ba wannan abin ba. Na ce eh, suwa kuma ya ba? Wai akwai wasu shehannai ma ya babba dukansu wannan karamomin nan. Shekaru Ce mini kaman daga Senegal, lokacin da mutane French suka zo suna colonizing su, wasu sun samu wani shehu sufi ana gan shi Amadu Bamba, wai ruwa shi mana control ruwa, kan ruwa ya tuma kawai sai kan teku shi fara nafila kan teku.
Masha Allah. Masha Allah.
Ka gani, shi sa suna gwada kaman ba annabi ne kawai ba ne. To amma kaga yanda suka zo suna wannan magana kamar wani shehu yana control ruwa, yana ya tuma sai kan ruwa, ruwan bai shiga binini binini. Wannan duka na ce ba hujja. Ka gane? Ana batun annabawan Allah, wannan Kur'ani shine hujjan su fa. Kur'ani.
Na'am.
Shi ke tabbatar da wannan maganganun nan. Amma kaga iri yanda ya zo na so ya compare wannan abin nan to wani abin da wani shehu ya taba yin nan, bai taso ba. Wannan nan kowa ya yi faɗi wani. Kowa ya yi faɗi wani.
To Mr. Fuad, kaga shi yasa ka ga na ce maka wani maganar nan ban faɗi shi nan gannan. Ya bar hankula tuma.
Ko kai kuma kana ka yi ne?
A, Mr. Fuad, ka san ba.
Sai Muhammad Ahmad.
Ya ba ga ka ba da ya ne ba. Ni ban kai wannan matsayi ba, Mr. Fuad. Ai na kankani da wannan, ni ban kai wannan matsayi ba.
Dole ka ce baka so ka faɗi wani abin nan, kamar abin da kai kuma ka tattaba na Amadu Bamba na ma, kaman wannan ma wasa ne, kaman kai kuma na akwai naka hannunka kenan.
A abin da sa ce ba kawai magana za a yi ba, an sa wasu khurafat, bi ma'ana maganganun da ba gaskiya ba cikin addini saboda a ba wasu darajoji da karama.
Na'am.
To in ka zo ka ce kaza game da 'yan gidan manzo Allah, sai wani kuma duke da connect ya ba shi ma nashi.
Na gane.
A kaga akwai wani tarihin da aka faɗi wani shehu. Gina. Wai an taɓa lokacin wai ba tafiya da plane da yawa, ka tafiya da jirgin ruwa da ship. Wai daga garin shehun za je Paris wani conference. So shehun ya zo da lorin shi bakin teku, bakin beach no, ship ya tun wuce. Sai shehu ya gwada karama, ya ce ma direban shi wai ya hau kan ruwan da lorin nan. Shi direban ya taka ya hau kan ruwan. Ba, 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 ba. Ban tambaye shi ba ina aka saya aka sha fuel, don lorin bai tashi daga wannan garin har Paris bai sha fuel ba. To tun da dai lori ya hau kan ruwa da ai ba maganar fuel kuma ko Mr. Fuad. Wo direban na cikin tafiya full speed. Wasu zuwa can sai ya duba daga driving mirror na, shi bai ga malamin cikin lorin ba. To sai tsoro kama da direba ya ce to in na saya na ya lumbe tun da ba malam, barin da ci gaba tafiya. Wani a cikin tafiya kuma sai dai driving mirror kuma sai ga malam na cikin lori. So da suka kai Paris, kaga abin kace ga tana ga tana, suka sauka, sai direba ya tambayi malam, malam ba hawan cikin lorin kan ruwan ma bani mamaki ba, don na san ka fi ƙarfin wannan. Amma mun zo muna tafiya ban ganka ba. Mu zuwa ni ma zo na ganka, sai malam ce a'a, ai wannan cikin karama mu kenan, lokacin da muke tafiyan nan, kifaye na ga cikin ruwan suna buƙatar musulunci, na nuta na ba su musulunci na koma kuma.
Kai, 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 kai. Yasa shi ruwa na shi ya fita cikin mota, ya shiga cikin ruwa, ya je yana da'awa cikin ruwa. Ina tuka
Yana ba kifaye musulunci. Don Allah, ina Allah ce a ba musu kifaye musulunci saboda Allah da Annabi? A ga maganar nan kenan. Kifaye suna Allah ce su karɓi musulunci na kurin mutane da aljanna Allah ce su karɓi musulunci. So muna zamani ne da mutane sun iya manyan magana ne ba wani dalilai. So in kai magana kadan shi zama kaman in ba connect da naka an ba wani ba, to an ce kai ma ka zagi wani. Saboda fahimtar yayi kankani. To akwai ka'ida kuma na wurin malumman waliyai, especially an gidan manzo Allah, suna cewa la tukallimul hikmata indal juhal fatadlimuha. Kada ku ta maganan ma'arifanci wurin jahilai, kun cuce wannan ilimin da saboda su yi maganan banza kan ilimin nan, don jahilai ne.
Amma wala tamna'u ahluha, amma in kun gamu da waɗanda ke da kabiliya, suna da kamar sun kai matsayin su karɓi wannan ilimi, to ka ku hana su, ku ba su. To ka kan kibla kuma an gamu ne kowa ko ina daban-daban. You don't know people and their until kana kamar da ina class ne, mu da muke karantarwa, in ka shigo class, you have to weigh the understanding of all in the class. Sannan za ka teach topic ko subject, ka ya gane ways da za ka bi ka teach su kowa ya understand. Wannan yana cikin teaching methodology na wanda ya kamata almajirin ka je makaranta ne ka zo ka zama teacher ka koya wani ma ka zo ka ta wa'azi an cika kai magana ce ba fahimci komai da ka faɗi ba, saboda you don't know the capacity of the people you are dealing with, whereby you know the way to give them the reality and the way for them to understand what you are saying. So kana ta kuwa ya zama kuwan banza ne. So haka ce sa wanga topic ga yayi very very sensitive. To ya kamata muna cizawa, muna duban bakin gatari, muna baya wanda bai kawo damuwa. Ka zo a magana ya tuma ilimin wani ya tuma shi ma ce gobe shi ma ya tafiya cikin iska.
A kaka je ka yi ho, kaka je ka yi, kana saurara wannan, kaka je ka tuma cikin iskan nan ka ji ciwo. Wannan shani Eh, ba
Allah ka ji ciwo. ka kai wa zaka ce zaka Annabi Sulaimana ka hau cikin gidan bisa building kamar awa awa da ka ce ka tuma Annabi Sulaimana, wallahi ka kakkare.
A gashi na wani pastor ne kwanakin ga koyaushe ne, kamar bai kai shekara ba, wato wai shi ya yi binciken littafin Bible, ya gan a wannan wani sirrin da ya sa wannan lions nan da tigers nan ba su canye wannan ba annabin nan ba, ya sunan wannan ba annabin da ke zauna cikin dabbobi, wai ba su suna mishi wani, na manta da sunan shi, ya kwanta mini.
Ya suna annabin gara yawa, na manta da sunan shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Eh, amma dai ka tuna dai da labarin ko, Sheikh, wai shi Wai wato dabbobi sun guntu sun yi kaɗan, wani lion da wani tiger su yana tafiya cikin su ne, ba abin da za su yi.
ne ina labarin wannan ba annabi.
To shi kuma ya ce wai ya samu wannan sirrin nan bayan ya yi bincike mai zurfi ya yi, malam.
Sai shi ma ya shiga.
Sai shirya da almajiran shi, yanzu suna neman inda za a samu lion nan, bai san inda za a samu ba. Wai sai aka ce akwai wani zoo unguwansu da aka je wannan zoo, an zurin na mutane ana duban dabbobi dai, shi pastor yi tuma sai gaban Wato lions ne da lion kuma lions sun yi bacci, sun yi bacci, amma da ya land nan, she baccin da suka yi nan, she juya yana gaba mutane kaman wai kun gani, tsakanin su kenan ba abin da za su yi.
shiga.
She kare ce musu, "Praise the Lord." Yana faɗi haka tashi. Ashe da ya ce "Praise the Lord" da lions sun ji kamar ya kawo su masu tashi su mai su kabara.
Su amsa hallelujah.
Wala inda suka bi wannan pastor suka kama shi suka canye shi kenan.
Suka yi raga-raga da shi. La ilaha
Yana kan news, yana ya ce kan news ko ina ka gani. Shi yasa wani lokaci na
Wannan mu'jiza ne na annabawa.
Na annabawa.
Mu'jiza ne na annabawa.
Amma Sheikh, baka wasu mutane na nan ana kwadaya ce kaman suna kwadaya ce su kuma suna da powers nan. Ka gani?
To kaga yanzu aka masa fara wannan ya bar society mu akwai problem da yawa yanzu haka. Mutane na zuwa suna cin maita, suna zuwa ganan ga ko abu ana ce mai gwanin gwa. Ka san gwanin gwa? Wani ruwa ne ake ba mutum ya wanke fesin yana ya ce maka gidanka akwai ɗakinka akwai kaza, abunka akwai kaza. Sai kamar wannan ne karama ce ba kayan yanda annaba ba su ce su koya mu'jiza Allah ke ba su nan. To karama kuma ba a koyawa. Salkaka zuciyanka da kama kanka na bin Allah, baka tucan bayan Allah, baka tucan neighbors, kana kuma sai Allah kuma ya bari manifest wani karama na gudana cikin ka. Ba na ta yi a koya karama ba ne. Ko kuwa a zama daki a jata su ba a samu karama ba, haka ake yi ba. Ana yin aikin Allah ne, ana bin Allah yadda ya kamata, sai ga abun da ma da kai baka tamma ma ka kai ban kai, sai ga Allah bari yayi, saboda lokacin kai clean tsakaninka da Allah. Amma yanzu wannan ya bari ana ta cin maita, ana ta cin menene, saboda ayi wani abu.
Ayi wani abu.
Ga bari mu yi ma Sheikh wannan tambayan ga sannan mu zo mu sallama. Sheikh, Amina MMM, to sunan da ta rubuto kan WhatsApp kenan. Sheikh, wai ko da yake ba directly topic nan ba ne, amma ta je ta san dai Annabi Suleiman ya yi shani da aljannai sosai, amma tambayanta wai ba ta sani ba ko kayi kana da wannan fahimta ko wani karin bayani za ka yi kan wannan tambaya. Wai mutum kana gida, ya wani anya ne za ka bi ka gane kamar akwai mugun aljanni ko mugun aljanna cikin gidanka? Wai tana tambaya inda akwai wani bayani ne a yi mata.
Allahu akbar.
Na'am.
Allahu akbar. Saboda lokaci da kuma mun zo kan wannan topic maybe gobe Allah, amma bari da ba ta ta yi shi da daren ga. In dai wurin ta kuma akwai daren ta kwanta kamin da safe, ina ko wani mugun aljani ta iya ta gane. Inda ta karanta suran ga Suratu Qaf, akwai suratin Qur'ani ce masa Suratu Qaf, Qaf wal Qur'anul Majid. Bari duba chapter nawa ne da verse ne, chapter nawa ne, gwada mata ta karanta Qur'ani kawai. In kara musu ababen ta karanta, inda ya kuma wajen ta samu labarin shi.
Kibla FM, Kibla FM.
Kamin gobe muka ga ta take shin ba ta sunan Allah gaba ɗaya. Musafa mun kawo su Allah sai ka paste shi kan abun kana saboda ayi amfani da shi Allah so ya yarda. Na'am, Qaf, Quran chapter 50 kenan. Quran chapter 50.
Quran chapter 50. Na'am.
Chapter 50. Qaf. To in ta karanta wannan abun ta ya ma kafin ta karanta ta kira sallah. Ta bar kira sallan muryan ta ya tashi cikin gidanta. In ta kira sallan sai ta four corners in gidanta nan. Sai ta karanta wanga sura na Qaf kowane kwana guda. In ta kare kuma ta kawo Ayatul Kursi 12 ta karanta. To in akwai mugun aljani cikin kwananta ta feeling shi mana ta ga alaman wani abu, ta feel spiritual kamar wani abu na gidanta.
Wani abu strange ya faru.
Eh, ya faru, ta gane kamar akwai wani abu gidanta. Saboda duk inda aljani yake mugu da wanga sura da Ayatul Kursi da kiran sallah bai stand wannan.
Na'am.
Ya so gobe in za mu yi wannan basin nan, saboda wannan basi da kanshi za ka yi saboda mu ya aljani, sai kai ma ka kiyaye kanka da sunayen Allah samun kai wannan basi kamar inda ya kamata. To mun ba ta wannan ababai da sunayen Allah wanda direct ne daga manzo Allah, ba wanda ka zo nan. Wallahi ce wai ya ake ce masa kai biɗa ko kai wani abu. Bid'a bid'a mun ga masa fadan ba mun gyara shi ba, komai mu ya bata.
Gaskiya ne.
Wallahi. Saboda gashi muna shan paracetamol, muna shan menene, annabi kuma bai taba sanin akwai sunan shi paracetamol ba. Wani ya ce ai magani annabi ya magani, amma ba wannan magani annabi ya yi ba, ko ba ka ba ne? Kenan in annabi ya magani, kai ma kana shan magani yanzu wanda kuma normal haka nan ne. So a ce wani kuma ya yi magani da Qur'ani kuma ko da bayan da annabi ya yi ba, amma magani nawa ne shi ma kai ka sha. Fariyo aljanna yana damun yaran matanmu da sauransu. Wallahi kiran sallah kar ya koyi aljanna in dai mutum ya san da ake yin shi. So ka kuma ce mata in tana wanka ko cikin kusfanta ne cikin gidanta ta bar wanka sirara. Mata ta ke ji na saboda Allah balagagu, ku bar wanka sirara ko cikin gidajen ku ne. Ku samu fantan wanka saboda shi akwai shetanai na aljannan da su suna bin mace ko cikin kusfa su shige ta tana fito sirara. Shi yasa ka'idar musulunci ma ba son ko kana sunna da matanka kuna sunna ba wani cover da ya cover ku na zani, bai dace ba. Kuna fito sunna fito sirara aka nan ba wani zanin da ya cover.
Na gane.
Wannan duka karatu ne wanda yana buƙatar mu samu lokaci mu shirya shi ma da guidelines da ke cikin wanda ya kamata mu support.
Gaskiya ne, Sheikh. Gobe in Allah kai mu da yawanci da lafiya mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan very important topic. Sheikh Muhammad Awal, ina so ina ce saboda lokaci kai muna ka summarize wannan wato delivery, ka ba mu closing remarks ka, mun dawo gobe mu zo mu ci gaba.
Insha Allah.
Na bismillah, Sheikh.
Alhamdulillah, abinda muke so mu faɗi kowa ya gane musulmi shine mu yi ƙoƙari mu haɗa hankulanmu na wurin yawan neman ilimi.
Annabi na cewa ba wani maganin da mutum zai ba hankalinsa, hankalinka ya rayu da kyau, ya kai ilimi. Kuma mu ta yawan research, muna kokari muna fahimtar amfanin abun da muke, especially Qur'ani. Mu bari spiritual alakan mu da Qur'ani yayi karfi. Wannan ya pave mana way mu gane abun da da ba mu tamma mun gane ba. Haka Allah ke cewa, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Ku ji tsoron Allah, Allah da kanshi ya teaching ku. Kagan Allah zai teaching ka, zai teaching ka abinda wani mutum bai teaching ka. Wannan teaching shine Allah ya pave maka way na gane asraran ababai da sauransu. So saboda Allah da Annabi, musulmai, lokaci ya kai mu emphasize kan karatu, especially sanin reality addinin mu, da in shi da outin shi da where about shi da how to overcome any difficulties cikin addinin mu. Wannan kuma bai yi in ba da nazari ba, nazarin kuma bai yi in ba mun kawo hankulan mu wuri guda ba. Zai yi wa dan ahli sunna yana da wani ilimin da dan Shi'a ko dan tarika bai samu ba, ko dan Shi'a da wani ilimin da ahli sunna ko tarika bai da shi, ko dan tarika da wani ilimin da ahli sunna ko dan Shi'a bai da shi. Da way in muka come together with respect to each other, mun samu wannan ilimi. Ya so mun koma various masallatayyan mu, in ahli sunna ya fahimci zai yi sallah kaza ne Allah ya karba yake yi, understanding ne, Allah karba. In tarika ya fahimci zai yi sallah kaza ne Allah ya karba yake yi, Allah ya karba. In dan Shi'a ya fahimci ga yanda zan yi sallah Allah ya karbi, Allah. Amma akwai understanding, mutual coexistence mu da kuma dialogue yana da karfi tsakanin mu. To wannan ya bari mu achieve goal mu, mun overcome kowane difficult makiyan addinin mu da kullum suna Allah Allah su kawo mu down cikin economics, cikin psychology, business, har cikin clothing, kayan sawan mu, suna yakin mu ciki da makamancin su. Yasa abu ne da za mu yi shi series after series with in-depth analysis, wanda ya bari mu come out with important achievement, kamar yadda Allah ba Annabi Sulaimana, ya iya ba mu ma maybe fiye ga wannan. Don manzo Allah ce al'ummansa, malumma na al'ummansa kamar annabawan Banu Isra'ila ne. Abinda yau ka duba mana zamanin manzo Allah ya plane ya tashi, kuma Allah ya fi maganan plane cikin Alkur'ani, ya ce, "Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir." To Allah na maganan plane ya tashi, ya ce ba wanda ke riƙa shi sai Allah. Sai yau gashi musulmai mun kasa yi, amma kafirai ke yin plane ya tashi kuma bisa. Ka duba plane, kwaban shi bisa na bai taka wani balle ya gudu, amma yana gudu a fiye ga lorin da ke gudu a kasa. Wannan duka abu ne da kamata mu reflect, mu komo mu gane ya za mu iya mu build irin ababai haka bal fiye ga wannan. Insha Allahu Allah iya mana baki ɗaya. Wannan gida kuma na Kibla FM da ke taimakawa ana karatu, Allah sa mata albarka. Mustapha kuma Allah ja da zamaninka. Maluma musulmai Allah kara hada hankulan su, musulmai kuma Allah ba mu zaman lafiya. Na ku ne Muhammad Awal, muna cewa futa lafiya. In Allah kai mu gobe za a ji mu da sabon karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mustafa, bismillah.
Thank you so much. Mun gode maka, Sheikh Muhammad Awal. Ni kuma suna na Fuad Umar. Gobe ƙarfe 8 agogon GMT, agogo na Nigeria kuma ƙarfe 9, mun dawo mu zo mu ci gaba. Until then, na ce muku salam. Website mu shine kiblafm.com.